A jiya mun tuke karatu ne a aya ta 20, wanda yau da yarda Allah za mu tashi ne a aya ta 21, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, am hasiban lazina ishtarahu sayyi'at.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake tambaya, sai dai wannan tambaya ce ta musu, wato su'alul inkar, tambaya ce ta musu yake zuwa ga waɗanda suka kafurta da ma musulmi waɗanda suke aikata manyan zunubai, suke aikata manyan laifuffuka a cikin addini. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, allazi nashtarahu sayyi'at, waɗannan da suke auka ma miyagun ayyuka, su ne minal kuffari, na daga kafurai da kuma musulmi waɗanda suke aikata sabo. Shin am hasiba, shin suna zato, an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihat, musanya su kamar waɗanda suka yi imani da Allah, suka ba da gaskiya kuma suka yi aiki aiki nagari, sawa'an, musanya su su zamo daidai wa daida. Nan Allah Maɗaukakin Sarki yana tambaya ce, amma tambaya ta musu. Shin su kafirai suna zato su aikata abin da suke so su aikata a duniya, sa'annan idan an koma lahira Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su daidai da muminai? Haka ma waɗanda suke saɓa ma Allah, waɗanda suke saɓo daga cikin musulmi, masu afka ma manya-manyan laifuka, da safe ya yi ƙarya, da rana ya leƙa gidan maƙwabcin shi, da marece an yi gulma da shi, da dare ya je gidan disko ko ya je gidan mata ko ya je gidan shaye-shaye, da wanda ya kwashe dukiyar mutane, da wanda yake ci riba a kasuwa, da masu manyan laifuffuka daban-daban. Shin suna zato idan an tashi yinin kiyama sai a jeranta sahu da su, a ce Abubakar as-Siddiqul Akbar jera sahu da irin waɗannan? Suna zato haka ta yiwu? Domin ko su dai waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, kuma suka yi aiki aiki na gari, babu shakka sun yi ayyuka waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban, kuma sun sadaukar da rayukansu sadaukarwa. Daga cikinsu, kamar yadda na yi misali a jiya, akwai wanda ya sa takobi ya sara mahaifin shi. Mahaifin shi kafiri ne. Idan aka ƙyale mahaifin nan nashi, zai ma musulunci barna. To da dai a cuta ma addinin musulunci, gwamma ya rasa mahaifin shi. Don haka ya zo fagen daga, ya kara, ya yi mubaraza fito na fito da mahaifin shi, ya sa takobi ya sara kan mahaifin shi, kuma wallahi rayuwar shi bata ɓaci ba ko kaɗan. Murna yake, addinin musulunci ya samu ci gaba. To kai da ke kwance a cikin inuwa, idan wannan inuwar ta ƙare ka koma wancan, ba ka da aiki sai gulma, kana zato idan kiyama ta tsayu a aje ka matsayi guda da wancan wanda ya irin wancan gagarumin aiki? Kaga ko a hankali wannan bai yiwuwa. Akwai irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya musulunta tun farko-farkon musulunci, tun lokacin da musulunci yana da ɗaci, ka buɗe baki ka ce musulmi ne kai, Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Haka ne kamar ka fito ga kafafen watsa labarai ka ce kai ɗan alƙa'ida ne. Kaga ba ƙaramin aiki ka ɗauko ba ko? To haka ne ka buɗe baki ka ce kai musulmi ne, a lokacin aiki ne mai wahala. Sa'adu ya musulunta. Ga Sa'adu yana daga cikin musulmi, yana daga cikin mutanen Makka lokacin waɗanda suke da gata, waɗanda ake misali da su. To amma ga musulunci ya zo, wahalhalu sun biyo baya, wanda ya saba da daɗi a cire shi daga daɗi a sa shi a wahala. Kun ga abu ne mai nauyi. Amma Sa'adu ya jure ma wannan. Har mahaifiyar shi ta kai ga buɗe baki ta ce wallahi ba zan ci abinci ba. La akulu ta'ama. Ba ni cin abinci har sai ka dawo daga addininka, hatta tarji'a ila min dinika, har sai ka dawo daga addinin nan naka. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya dibi mahaifiya ya ce, ya umma, ina mai tabbatar miki wallahi ba zan bar wannan addinin ba. Kada ki wahala kanki. Ta ce ni ko ba zan ci abinci ba dare da yini har sai mutuwa ta ɗauke ni, domin in bar maka abin faɗi. Duk inda ka wuce sai a ce ya katila umma, ya wanda ya kashe uwarshi. Ka ku ga kai abin kunya. Don haka ka zaɓa in mahaifiyarka in kuma addini nan naka wanda kake ciki shi. Ya ce mata wallahi babu abin da nake kwatantawa da Allah. Ki ci abincinki ki hutar da rayuwarki, ni fa addinin nan wallahi bai da kama gare ni. Ta zauna dare da yini bata ci abinci ba, ta ɗauki ‘yan kwanaki bata ci abinci ba, tana cikin wahala, jikinta duka ya ne saboda tsananin yunwa, ba ruwa ba abinci, tana cikin wahala. Kun kusan tausayi da rahama wadda take tsakanin ɗa da mahaifi ko? To balle ma mahaifiya, wadda tausayin ya fi yawa. Yana kallon mahaifiyar shiga mutuwa tana kusantarta, yana kallon addinin musulunci. Amma wallahi sai ji cewa babu abin da yake matsayin addinin musulunci gare shi. Ya fi son mahaifiyar ta bar duniya da ya ridda ya koma zuwa ga addinin da take a kan shi. Daga ƙarshe da ta ji wahala, ta ji uwar bari, sai gashi ta koma ma abincinta. To kun ga irin waɗannan mutanen ba a kwatanta su da mutanen yau, ba ka kwatanta su da kanka ka ce wai a yinin kiyama masauki ɗaya za ku samu. Kun ga bai yiwuwa. Bugu da ƙari, akwai irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda na ba mu misalin lokacin da aka yi ta bugun shi, aka yi ta bugun shi don ya bayyanar da musulunci, wanda daga ƙarshe ya yi ne a some ana ganin Abubakar ya bar duniya. Yana farkawa abin da yake buɗe baki ya ce aina Rasulullah. Wallahi shi ba rayuwar shi ta dame shi ba, manzon Allah ya dame shi. To kana ganin irin wannan yana daidai da kai? Yau da za a ɗauki ₦100,000 a aza gabanka a ce maka ga 100,000 ga manzon Allah. Wallahi da yawa daga cikin mutane in dai musulmi ne da ke rayuwa a yau sun fi son naira nan 100,000 bisa ga manzon Allah. Mu kalli irin su Hubaibu bin al-Adil Ansari. Wallahi Hubaibu kashe shi za a yi. An aza shi bisa ga icci an ɗaure, an tsire shi, an yi cross da shi, kuma kisa na gilla, domin ba takobi za a sa a datsa kan shi ba. Za a sa aska ne a riƙa tsagar jikin shi, jini na zuba har sai ya mutu. Wallahi haka aka shirya ma Hubaibu. Sai sarkin Makka ya zo lokacin bai musulunta ba, Abu Sufyan. Ya ce abin da muke so ka ƙudurta cewa Muhammad ne yake wannan bagiran naka, wa anta fi ahalika wa waladika saliman. Kai kuma kana can gidanka da kai da iyalinka da matayenka lafiya lau. Ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahali wa waladi ma'i afiyatu duniya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Ya ce ba ni gurin A ce ina cikin iyalaina da ‘ya'yayina, lafiyar duniya da ni'imar ta gabaki ɗaya a game a bani, a hana ma kowa lafiya a game a bani, a hana ma kowa ni'ima a game a bani, amma a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Ya ce wallahi bani wannan, bani gurin wannan. Abu Sufyanu ya juyo ya dibi mutum ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya fuskanci mutane ce ban taɓa ganin mutum da yake son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Kuma waƙa yake rerawa za a kashe shi. Walastu ubalihi na uktalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilul mumazzai. Lokaci to za a baka dama ka aikata wani aiki wanda kake so. Ka zaɓi abin da kake so a rayuwarka yanzu gabanin a kashe ka, an baka dama. Ana walwale shi ya kimtsa sai kabbar da sallah. Duniya babu abin da yake so tamkar sallah. Saboda ku annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin idona da jin daɗin rayuwata an sanya shi a cikin sallah. Babu abin da annabi ke so na aiki a duniya tamkar sallah. Don haka Hubaibu ya miƙe fasalla raka'ataini wa jizataini, ya sallaci raka'o'i guda biyu ga jajjeru, sa'an nan ya ɗago kai ya ce musu wallahi ba don kada ku zarge ni da cewa ina tsoron mutuwa ba, to da na kyautata sallolin nan nawa, na tsawaita su fiye da yadda ni yi su a yanzu. Don haka ya dawo ce gani ku kashe, wallahi ba mutuwa yake tsoro ba. To kana zaton irin wannan wanda ke irin wannan aikin ya zamo daidai da kai, kai da baka da aiki sai kai wanka ka shafa basilin? Kaga ba za ku zama ɗaya ba ko? To balle ma a ce irin wannan wai a kwatanta shi da kafiri. Kun ga iyakar mummunan kwatanci kenan. Shine Allah ce sa'a ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa na cewa wai waɗancan muminan na kirki waɗanda suka yi aiki na gari daidai suke da su. Ya ce to wannan hukuncin da suke yi ya munana, yana ɗaya daga cikin mafi munin hukunci da ɗan adam ke yi. Mu kalli irin aikin da waɗannan gwarazan musuluncin suke yi. Wallahi akwai Khabbab, Khabbab bin al-Art, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta a farkon musulunci. Lokacin da ya musulunta bai da wasu dangi da suke iya kare shi, sa'annan bai da abokani waɗanda suke iya miƙe kaifin takobinsu su ba shi kariya, bai da kowa sai Allah a garin Makka. A lokacin da musulunci yake da ɗaci yake da zafi, kuma gashi bawa ne, bawa ma ba ko na namiji ba, bawa na mace. Kun ga abin ya ƙara muni ko? Domin hankalin ba ɗaya ba. Bawa ne na mace, don haka ta riƙa bayar da shi ana ɗanɗana mishi mummunar azaba. Wallahi duwatsun murhu waɗanda ake gashin nama su ake kama shi a kwantar a bisa gare su, sai fata shi ta laƙe ta nake ga jikin dutsen saboda zafi. Haka ake mishi. Dama maƙeri ne, yana sana'an ƙira. Idan an zo an same shi inda yake ƙiran kuma sai a ɗibi yuƙaƙe ko kuma ƙarufan da yake sanyawa a cikin wuta yana ƙira da su, sai a riƙa nanaka mishi ga jiki, sai ƙarfi ya yi jajir sai a aza mishi. Wata rana wadda take uwar gidan shi ta samu wani ƙarfe daga cikin ƙarufan da yake ƙira da su ya yi jajir, ta ɗauko sai ta aza mishi tsakiyar kai, yana harguwa har sai da ƙarfen ne ya huce a saman kanshi. Ya zo ya samu manzon Allah, manzon Allah ya dubi irin azabar da aka yi mishi, ai mishi kace-kace da wuta. Ya ce Allahumma mansur Khabbaban, ya Allah ka taimaki Khabbab. Wallahi ko sai ga taimakon Allah. Matar da ta sanya mishi wannan ƙarfen sai ga maruru ya fito mata, ko maruru a kai daidai inda ta sanya mishi ƙarfen.
Aka diba likitoci ga baki ɗaya suka ce lalle sai a mata sakiya. Wallahi ita ta kawo kanta, nan inda ta sanya mishi ƙarfe, nan ya sa ƙarfen ya yi zafi shi ma ya aza mata. Kun ga roƙo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka sahabbai suka waye gari irin su Bilal, Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake ma'azaba kala daban-daban a cikin garin Makka, a kayar da shi cikin yashi mai zafi, a miƙa mai yara su yi ta watsa mishi ƙasa, su yi ta wahalar da shi. Sun ɗauki wahala wahala mai tsanani, sun yi musulunci lokacin da musulunci yake da wuya. To yau da rana tsaka sai ka ce ka fi su, ko kuma ka ce ba su iya ba, kaga wannan ba zai yi ba ko? Idan ana kwatanta mu da su, ai musuluncinmu ma yana da alaman tambaya. Misali Abdurrahman bin Auf. Wallahi Abdurrahman bin Auf hadisi ne tabbatacce, hadisi Hassan, ya yi kyauta ta naira ɗai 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 har naira miliyan 900 ga mata annabi. Ya kake zato in ya haɗu da manzon Allah a yinin kiyama? Ya ce, manzon Allah ya ce, ya Abdurrahman, me kai ma iyalina? Me ka ɓarkata mini a bayan wucewata? Ya ce, ya Rasulallahi, saboda ƙaunarka, saboda imanina da Allah na ɗebe naira miliyan 900 na ba matanka domin kada su tozarta, domin kada su kunyata. Ya kake da me Allah zai saka mishi irin wannan kyautar? Idan ka ba da naira ɗaya, Allah ya lunka su sau 700. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat ko sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Don haka lada idan kasa ɗaya Allah zai lunka sau 700. Sannan wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lillinkawa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. To kadiba, in ma Allah ya ga dama bancin ya linka miliyan 900 ɗin nan gida 700, sai kuma ya ƙara lillinkawa sau 49,000 da nan sau miliyoyi daban-daban. Ka kalli haka. Sannan ya ɗaibe naira miliyan 900 ya bai wa sahabban nan da suka je yaƙin Badar, waɗanda manzon Allah ya ce la yadkhulun nara man shahida Badran. Ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar bai shiga wuta, ɗan aljanna ne. Ya ce Allah ya riga ya yi tsinkaye gare su, ya yafe musu dukkanin laifukan da suka yi. In ma za su yi laifuka nan gaba, Allah ya yafe musu. To kuma irin waɗannan mutanen ya za a yi ka kwatanta su kai da kanka? To ina ma ga a kwatanta su ga kafiri. Ya ware kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200 da ‘yan kai ya bayar, ce ga suna a yi aikin fi sabilillah. Ya za ka kwatanta su da kanka? Ku da duk da kuɗin masallaci da ana neman taimako naira biyar biyar kuke haɗawa ko? Ko ba haka yake ba? In an zo lissafi za ka ga an lissafa kuɗi da yawa, ko da haka lissafa sai ga 700 ne ko 900. Naira biyar biyar kuke bayarwa. To mai bayar da naira 5 ina yake haɗa kan shi da mai bayar da biliyan 1 da miliyan 200? Wa yake iya wannan kyautar? Ina yake? To ashe ko tun nan ka san akwai bambanci. Irin su As-Siddiqul Akbar waɗanda suka yi ‘yanta bayi, shi fa ‘yanta Bilal. Har Umar ya ce Abubakarin sayyiduna wa ataka sayyiduna sayyidana. Abubakar shugabanmu ne, wa ataka kuma ya ‘yanta sayyidana shugabanmu. Yana nufin shugabanmu ne kuma ya ‘yanta Bilal, wanda Bilal shugaba ne gare mu. Mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal da manzon Allah ya ce bai taɓa shiga aljanna ba sai ya ji tafiyar Bilal a gabanai. Ya ce, ya Bilal, wai menene kake aikatawa ka samu wannan falalar? Bilal ya ce, to ni dai ban sa abin da nake aikatawa ba face aiki kaza da aiki kaza, ba zan faɗi ba. Ku kalli Waɗannan mutanen waɗanda tun a nan duniya suna da satifiket na aljanna. Cikinmu na akwai mai cewa ga inda zai koma, ga makomashi? Akwai wanda ya san da kalman da zai cika? Musulmi nawa ne ke mutuwa ya cika da wata mummunan kalma? Wallahi wani musulmi waƙa yake yi, hatsarin mota aka yi, suna sauraron waƙa, aka kwasa aka yi asibiti, waƙan yake yi ya hita hayyacin kanshi, har ya mutu waƙan yake rerawa, waƙa ta wani arne. Musulmi ko kafiri, duk abin da ka mutu kana aikatawa za ka tashi kana faɗin shi ne. Shiga wadda ka mutu da ita za ka tashi da ita. In ka mutu da Bobby Brown, za ka tashi ainihin kiyama da Bobby Brown. In ko ka mutu da shiga irin ta manzon Allah, sai ka tashi cikin rundunar manzon Allah ainihin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu a ciki. Ga irin su Usman bin Affan, waɗanda mun yi misalin su, sun yi aiki daban-daban na alkhairi. Manzon Allah ya ce wanda duk ya gina ya sayi rijiyar Rumata ɗan aljanna ne. Usman ya sayi ta. Kaga to a nan ya san ɗan aljanna ne ko? Dukiya ya fi kowa dukiya lokacin da ake zaune a garin Makka, amma sai gashi yana khalifa na musulunci, bayan wucewa Abubakar sai Umar, bayan wucewa Umar sai shi Usman, ya kasance ko akuya ɗaya bai mallaka ba. Ina dukiyar ta ƙare? Dukiyar ta ƙare ne fi sabilillah. Mu kuma tamu dukiya na take ƙarewa? Wanda Allah ya taimaka ma shi ke sa ya sai butoci ya kawo masallaci ko? Wallahi sai wanda Allah ya taimaka. Wani tana ƙarewa ne ga makiɗa, gidan giya, ‘yan ƙwallo da makamantansu, nan dukiyar take ƙarewa. An je waje an kama hotel, tsadaddan hotel, an yi hotuna an dawo ana alfahari cikin al'umma, a nan dukiyar take ƙarewa. Ga ɗalibai a bayan gidan shi, wasu na nema a sai musu littafin Sahihul Bukhari bai sayi, wasu na neman Ƙur'ani ma da za su buɗa su karanta bai iya sayi, babu dukiyar sayan Ƙur'ani cikin dukiyar shi, wallahi babu rabon Ƙur'ani. Su ma talakawan kada su manta da kawunansu, ɗan abin da Allah ya ba su wanda za su iya aiki na addini kada su rena. Idan ka yi, Allah ya san gwargwado abin da kake iyawa. A lokacin annabi ne annabi ya miƙe ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wallahi wani sahabi da ya miƙe sa'i 2 na dabino ya kawo, su kada ya mallaka, ‘ya'yan shi na can ma suna buƙata abin da za su ci, amma Allah na da buƙata in ba ‘ya'yana to wa na fi so kenan. Amma yanzu abin da kake ka kwatanta abin da kake ma ‘ya'yanka da abin da kake ma Allah, wane ne ya fi yawa? Ka fa bi nafsika hasiba, kai kai ma kanka hisabi, wa ka fi so? Ka kiyaye fa ‘yan uwanka na nan cikin ƙasa suna ta harguwa, kuma ba mamaki yau ka cin musu, kai ma ka shiga cikin harguwa idan baka bi Allah ba. Harguwa suke alama ta waɗanda suke cikin fitina, waɗanda suke cikin bala'i, waɗanda suke cikin musiba, waɗanda suke cikin tashin hankali, waɗanda ke neman taimako, ke neman agaji, kuma ‘yan uwanka ne. Jiya wasu lafiya lau suka kwana, aka wayi gari da su yau aka gina ƙasa aka sanya su. ‘Yan uwansu suka yi musu haka, kamar yadda kai ma danginka za su yi maka. Ba mamaki ma in Allah ya sa kana da ‘ya'ya, ‘ya'yanka su za su sanya ka. Dukiya kuma sai su je a shiga batun yadda za a kasafa ta araba. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Almalu dukiya wannan da kake gani, wal banuna da ‘ya'ya da kake gani, zinatul hayatid duniya, ƙawa ce kurum ta rayuwar duniya. Ba su amfana maka da komai a gobe kiyama. Wallahi ‘ya'yanka ma idan suka hange ka yinin kiyama gudu suke yi. Yau mai yafirru mar'u min akhihi Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wallahi ba mai son ya ga wani ainin kiyama. To ashe tunda al'amari haka yake, sai kai makanka tattali. Sa'an nan ka san da cewa lalle a musulunci akwai manya, kuma ka girmama manyan nan. Sun fika wallahi ta kowane gefe, sun yi ma Allah aiki wanda har ka mutu baka iya wannan aikin. Annabi ya ce da ɗayansu zai ciyar da mudu, kai ka ciyar da kwatankwacin dutsen kwatarkwashi na zinari, wallahi ba za ka kai mudun da ya ciyar ba. Ladar da Allah ke ba su, ma'aunin da Allah ke ɗebo lada ya zuba musu ya fi naka. Wallahi su ladan su tirela tirela ake zube musu, kai kuma in ka yi cikin ɗan mudu ake zuba maka. Don haka duk abin da ka ciyar a duniya wallahi ba za ka cin musu ba. Da za ka rabe Central Bank, wallahi ɗayansu ya ɗauki ₦50 ya bayar ya fi ka lada. To kuma sai gashi an waye gari mai irin wannan daraja shi ke ciyar da biliyan 1 da miliyan 200, kai kuma ₦5 kake bayarwa. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan kuma ka dibi idan an je nin kiyama za ku zauna wuri guda sawa'an, daidai wa daida. Ba zai taɓa yiwuwa. Ka kalli irin yadda suka rayu, ka kalli irin kuncin rayuwarsu. Kai da kake cikin wutar lantarki, ka kunna fanka ka ji sanyi, ka kunna air condition, ka shiga mota, ka shiga jirgi, ga abubuwa na jin daɗin rayuwa daban-daban. Ka kalli duniyar da suka yi rayuwa a kanta, ƙololuwar jin daɗi shine raƙumi. Amma mutum ya iya sana'a cikin wannan lokacin halali, ya ɗebe biliyan 1 da miliyan 200 ya yi kyauta da su, kuma kyauta ba wa dangin shi ba, kyauta fi sabilillah. Ya fita aje yaƙi da shi, yaƙi daban-daban. Kuma lokacin da yake yaƙin, kuma lokacin da yake wannan kyautar, har an riga an bashi satifiket na aljanna, an ce duk laifin da zai yi ma ya je ya aikata an yafe mishi. Amma bai dogaru da wannan ba. Ɗungurungun ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah bai halicci halitta da yake so kamar annabi ba. Abidatu Salmani, kamar yadda yake a littafin Fathul Bari, yake cewa la an takuna indi sha'ara ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace wallahi sililin gashin annabi ƙwara ɗaya ya kasance gare ni yafi duniya da abin da yake cikinta. To annabi da yake da irin wannan darajar, wanda ake ɗauka tsumma na jikin annabi, tufafin annabi, wallahi su ake ɗauka a jiƙa duk ƙarshen lafiyan da ke gare ka da ka sha ka warke. Wata mata ce daga cikin bayi waɗanda suke ma'aikata a gidan annabi. Wata rana annabi sai fitsari a cikin wani akushi haka ya rufe cikin dare. Gari ya waye sai ba ta ce ta je ta zubar. Ta zubar menene ke ciki? Fitsarin annabi ta zubar, ita kan wallahi ba za ta iya ba. Da ta ɗauki fitsarin sai ta kwankwaɗe ta shanye. Ku dubi irin yadda suke son annabi, har kai ka ji yau wai kana daidai da su. Annabi ya ce ina fitsarin? Ta ce ya Rasulullahi na shanye shi. Annabi ya dariya ce ke ku wallahi tun da cikin ki ya ɗauki fitsari na ba za ki koma ciwon ciki ba har ki mutu. Kuma haka aka yi har tabar duniya ba ta sake ciwon ciki ba. Annabin da yake da irin wannan daraja ya taka bagiren da mala'ika Jibril bai isa ya taka ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu. Annabin da ke da wannan darajar, wanda ya magana da Allah ba tare da tahinta ba, wanda ya ga hasken Allah, Annabi Muhammad, wanda aka baiwa mabuɗanyan aljanna, daga bakin shi ma ake jin ɗan aljanna aiko? Duk su Abubakar ina aka san yan aljanna ne, amma shi ne ya miƙe tsakiyar dare yana sallah, har ƙafafuwan shi suka riƙa tsatsagewa saboda bauta ma Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koma min al-laili hatta tatafattara qadamahu.
Wallahi har ƙafafuwa annabi suka riƙa tsatsagewa saboda sallah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min al-laili hatta nafakhat qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min al-laili hatta tazlu'u qadamahu. Ruwayi ne daban-daban. Imam al-Bukhari da ya kawo hatta ta tafattara qadamahu, sai ya kawo iza sama'un fatarat, yanda sama za ta tsage ainin kiyama, haka ma kafar annabi ta tsage saboda tsayuwa wurin sallah. Aka ce ya Rasulullahi, sallah ta mi ka kwanta kai bacci, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Fa ajaba, afala akunu abdan shakura? In dan aljanna nake na sani, to ba zan gode ma Allah ba, in bauta mishi ba? To kai da ba dan aljannan ba, wace bauta kake yi? Mai ka barkata, mai ka aikata? Sa'an nan idan an je yinin kiyaman nan, Imam Bukhari ya zo mana da hadisi. Wallahi za a yi ma mutane sahu 1000 ne, sahu 999 duka ‘yan wuta ne, sahu ɗaya ne ‘yan aljanna. Za a ce ma annabi Adam, ka tura rabon wuta daga cikin ‘ya'yanka. Annabi Adam ya ce, ya rabbi, wa ma ba'asatun nar, ko menene aiken wuta cikin ‘ya'yana? Allah maɗaukin sarki ya ce mai cikin kowane mutum 1000 ka tura mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokaci shine lokacin da hina ta da'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Annabi ya ce wallahi wannan lokacin ne mace za ta yi naƙuda ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi ta wuce, ba ta san ta yi naƙuda ba ma. Mutane suna tashi suna faɗuwa suna maye, alhalin ba mayen suka sha ba. To idan cikin mutum 1000 guda zai shiga aljanna, ko a unguwarku aka auna, kana da tabbacin kai ne gudan? Akwai ƙananan yara, akwai mata masu rauni, waɗanda suna nan gidajen aurensu, ɗa'ar Allah kawai suke yi. Akwai tsofaffi masu rauni, waɗanda bihim tumtsaruna wa bihim turzaquna wa bihim turhamun. Ya ka iya? To balle a ce yanzu an game cikin dubun sai kaga an sa Abubakar As-Siddiq cikin ku. La haula wala quwwata illa billah. Ko kuma waɗannan da nake lissafawa, ba sai cikin su ba, manyan malaman musulunci wallahi sun wuce. Jiya na ba mu misali irin su Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris, irin su Abu Hanifa, irin su Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, irin su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, Abu Dawud, wanda wani malami ke cewa an halicci Abu Dawud da dan duniya lil hadis, an halicce shi lahira domin aljanna, saboda bai da aiki tun tashin shi in ba aikin hadisi ba, karantarwar musulunci kawai ci gaban shi. Ina malamin da ya tashi ya tafiya ta wuce nan zuwa Legas ƙasa domin hadisi ɗaya, yana isa aka ce malamin ya rasu. Amma akwai wani malami ita ma tafiyan bata kasa Legas ba, yana da wannan hadisin, ya taka ya je can da dare cima malamin bai da lafiya, ana subahin aka hito daga wani malamin. Ya taka kuma aka ce mishi ai gari kaza malami kaza na can, shi yana da wannan ilimin. Ya taka suka haɗu da malami, ya ce bari da safe zai faɗa mishi hadisin domin yana ɗan jin zazzaɓi. Gari ya waye aka fito da gawa. Ya taka kuma ya sake irin maimace irin wannan tafiyan, yana tafiya aka ce mishi ai kwana kaza da rasuwan malam, kana kan hanya ya rasu. Ko bai fasa ba, yawon neman hadisin nan yake yi sai ya samu hadisin. Balle kai da ake karanta hadisi a ungo kuma ba ka zuwa ka saurara, kana zama daidai da irin waɗannan? Wallahi mutane ne da Allah ya rine sibgatullahi, wa man ahsana minallahi sibga. Rinin Allah ne, Allah ya rina zuciyar da musulunci, babu wani abu da ke cikin ta ba musulunci ba. Wa kuma yafi Allah iya rini?
In ya rina zuciya ta karɓi musulunci, wane ne zai iya koɗar da ita? Wallahi babu maganin da za ka sa ka koɗa zukatansu. Zukatan sun riga sun bi Allah. Abdurrahman bin Auf aka kawo ma kayayyakin buɗe baki ya yi azumi, sai ga an kame shi abe baɗin marmari, sai ya fashe da kuka. Ka ce ko me ke faruwa? Ya ce to wane wane abokina ne, tare muke da shi lokacin manzon Allah. Lokacin da ya wafati likafani ma babu. Idan aka sanya likafani aka rufe kanshi kafafuwa su fito. Idan aka sanya kafafuwa aka sanya likafani aka rufe kafafuwa kan shi ya bayyanu. Likafanin yayi ƙarami. Ya ce manzo Allah ya ce ku rufe kan shi, ku sanya ciyawa ku rufe kafafuwan shi, haka Allah ke son ganin bawan shi. Ya ce wane wane shi ma ga yanda ya mutu, wane wane. Ya ce yanzu ni fa gani nake kamar rabona ne aka kwashe aka bani a nan duniya. Sai ya fashe da kuka ya fasa ci abinci. Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Aka zo mishi da akuya soyayya tare ni, aka bashi tare ni kammalalle. Ya ce wallahi ba zan ci baran da annabi ya zauna duniya har ya bar duniya ba a taɓa kawo mishi tare ne akuya santal guda ya zauna ya wasgi nama daga jikinta ya ci ba. Ya ce don haka wallahi ba zan ci ba. Gidan annabi ko tankaɗen gari ba a yi. Don shi ne ma a littafin Ihya'us Sunna ɗan Fodiyo ya ce ma tankaɗen ma bidi'a ne. Wallahi haka ɗan Fodiyo ya faɗi, yana cikin Ihya'us Sunna. Saboda gidan annabi ko tankaɗen ba a yi. La haula wala quwwata illa billah. Aka kawo abinci ga tire, ya ce wallahi ba zan ci ba, don ko annabi bai taɓa cin abinci saman tire ba. Wai su tiren maganin suke gata ne, faifayewa ne a duniya. To da yau sun ga rayuwar da musulmi ke yi yau fa. Nama wani sai an zubar a bola ko? An kwasa nama a zuba a jijji. Don haka mu kalli rayuwar waɗancan 'yan mazan jiya, mu kalli abin da suka yi. Don shi ne a sallanka kullum sai ka yi musu addu'a. Wa ala ibadillahi salihina ko? Allah ka zuba aminci ga annabi Muhammad, haka ma ka zuba shi akan bayan Allah salihai, kullum sai ka yi musu addu'a. Ko mumini na ƙwarai Allah ba da siffarsu. Su ne waɗanda suke roƙo rabbana la taj'al fi qulubina gillan lil ladzina sabaquna bil iman. Ya Allah kada ka sanya kunci a cikin zukatanmu ga waɗannan da suka gabace mu da imani. To wallahi waɗannan sahabban ba su ƙare ba sai da aka samu waɗansu waɗanda ke ganin ma sahabban ba na kirki ba ne. Duk aikin da suka yi ma Allah sai da aka samu cewa wasu sun ce ba na kirki ba ne. Wasu sun ce yinin kiyama ma akwai waɗanda za a yi mabuloli a cikinsu, kamar irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Saniya ne ko? Iz huma fil gar. Wasu suka ce sahabbai kafirai ne, ‘yan wuta ne, haka ma waɗanda duka suka bi hanyarsu, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, irin su Sa'adu, wannan su Imamu Ahmad, irin su Imamu Bukhari, duka sun ɓata aikinsu. Wallahi haka wasu suke faɗi. To a takaicen takaitawa dai Allah Maɗaukakin sarki na gwada mana cewa musulunci mataki-mataki ne, kowa ya tsaya a daidai matakin shi, kuma kowa ya tsaya a daidai matsayin shi. Ko a aljannar ma a matsayin mataki-mataki ake, kuma kowa zai tsaya ne a matakin shi. Aljannar ma daraja-daraja ce. Annabi ya ce ma'abuta daraja ta ƙasa suna hangen ma'abuta daraja ta sama kamar yadda kake hangen tauraro. Ya ce to Abubakar da Umar suna cikin ma'abuciya daraja ta sama. Ya ce wa an ama kai sun ma zarce wannan darajar da kake tunani. Ya ce Abubakarin wa Umaru sayyida kuhuli ahlil janna. Abubakar da Umar su ne shugabannin dattijawan aljanna. Duk wanda ya mutu yana dattijo, to idan an shiga aljanna shugaba nai su ne Abubakar da Umar. Annabawa kawai annabi ya cire a ciki. To mu kalli irin wannan, mu kuma kalli wannan, mu san da shi.
Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, allazi nashtarahu sayyi'at, waɗannan da suka sana'antar da suka aikatar da ayyuka waɗanda suke mummuna, shim am hasiba suna zato an naj'alahum musanya su kallazina amanu, kamar waɗannan da suka yi imani wa amilu salihati kuma suka yi aiki ko aiki nagari, sawa'an musanya su daidai? Suna zaton haka? To inda suna zaton haka, sa'a ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Haka ma allazi nashtarahu sayyi'at, waɗannan da suke aikata miyagun ayyuka, kafirai ne ko musulmi, am hasiba suna zaton an naj'alahum musanya su mahayahum rayuwarsu wa mamatuhum da mutuwarsu sawa'an su zama daidai? Suna zato haka? Wannan ansa ce ga kafurai waɗanda a rayuwar duniya suka ga suna cikin jin daɗi, ga musulmi cikin talauci. Suka ce to a haka ake, ko can aka tashi kuma haka za a tashi, yanda ake haka, haka za ta tafi. Mun fi wadata a nan kuma lahiran ma ya an tashi sai mun fi wadata. Ku tsiyarku tun a nan duniya kun fara ganinta, in kun je kiyama kuma tsiyar za ku ga wadda ta mafi wannan. Mun kuma daɗin mun fara shan shi a nan duniya, in mun je lahira ma za a buɗa mana daɗi wanda ya wuce wannan. Sai suka ce daidai wa daida, in ka mutu da dukiya ka tashi da dukiya, in ka mutu cikin talauci ka tashi da talauci. To shine Allah ya ce shin suna zaton musanya rayuwarsu ta nan duniya da kuma rayuwarsu ta lahira sawa'an daidai wa daida? A'a, Allah maɗaukin sarki ya ce sa'a ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa ya yi muni. A duniya don kayi talauci duk inda ka bi ka daure ka bi Allah, to idan ka tashi ainihin kiyama za ka tashi cikin su'ada. A nan duniya kuma in kayi kuɗi kamar ɗan ƙaruna, in dai ka saba ma Allah, ka fajirce, to yinin kiyama za ka tashi cikin mafi girman talauci. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misali ta harshe annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yinin kiyama za a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi duniya, a ɗan tsoma shi cikin wuta kaɗan a fitar da shi. A ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce ran da Allah ya halicce shi bai san ma abin da ake kira daɗi ba. Ashe talaka wanda ya yi talauci lahira ko? Shi kuma wanda ya wahala a nan duniya, wanda ya fi kowa talauci duniya, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a tsoma shi cikin aljanna, a fitar da shi. Ana a ce ka taɓa jin wahala? Ya ce yaran da Allah ya halicce shi bai sa abin da ake kira wahala ba. To haka lamari zai kasance. Don haka rayuwar duniya da rayuwar lahira daban suke. Don kaga talauci duniya ba shi ke nuna ta miƙe za a yi da kai haka ba. In kaga daɗi a nan duniya ko ba shi tana iya lankwasawa da kai. Kowane ɗan adam za a saka mishi ne da abin da ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahama ainihin kiyama, ya kuma sauwaƙa mana dukkanin matsi a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwar ta lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wasu malamai sun karanta wa mamatahum da nasba makin wa mamatuhum da aka yi da anifin rafa, sai ya kasance kenan an yi adafin shi ne kana an naj'ala mahayahum wa mamatahum sawa'an. An fahimci wannan? Sai ya kasance an naj'ala mahayahum, kaga ya zama maf'ulun bihi, wa mamatahum shi ma maf'ulun bihi mansuban. An fahimci wannan? Sai ya kasance shin suna zaton musanya rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira ta zama guda, ya za a yi ta miƙe? Suna zaton haka? Musanya su sawa'an su zama daidai, to sa'a ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda ko?
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كانوا يعمل ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukin sarki ya nuna ya tabbatar da cewa babu shakka abin da suke zato ba haka yake ba. Rayuwar duniya da suka ga suna cikin jin daɗi ba alama ce mai nuna cewa a ƙiyama za su shiga cikin jin daɗin ba. Wahalar da suka ga muminai na sha a rayuwar duniya ba alama ce mai nuna cewa za ta miƙi da muminan haka ba ko ƙiyama. A'a, Allah maɗaukin sarki ce wa khalaqallahu samawati wal arda. Allah ya halicci a samawati waɗannan sammai wal arda da ƙasa. Ya kawo ‘yan adam ya zuba a ciki, kowannensu ya yi rayuwa gwargwadon lokacin da aka ɗiban mishi, ya kuma ya aiki gwargwadon abin da aka hukunta mishi ya aikata. To wannan rayuwar da aka sanya, Allah maɗaukin sarki ya ce bilhaƙi, ya yi wannan halittar ne bilhaƙi da gaskiya, wali tujiza kullu nafsin, domin a saka ma kowace rayuwa bima kasabar da abin da ta aikata. Wato Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasa, ya kawo bayi ya zube ciki, kowannensu ya yi aiki. To wannan halittar da Allah ya masammai da ƙasa da kuma kawo bayan da ya zuba a ciki suka yi aikace-aikace, ya yi haka ne litujiza kullu nafsin bima kasabat, domin a saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata. Wahum la yuzlamun, kuma su mutane ga baki ɗaya la yuzlamuna ba a zalunta su. Wanda ya aiki nagari zai ga sakamako nagari, wanda ya mummuna aiki fa zai ga mummunan sakamakon shi. Faman ya amal miskala zarratin khairan yara, wa man ya amal miskala zarratin sharran yara. Wanda ya mummuna aiki ko da kwatankwacin azara zai gan shi, haka ma wanda ya kyakkyawa aiki ko da kwatankwacin azara ne zai gan shi. Allah madaukakin sarki bai zalunta kowa, zai saka ma kowa da abin da aikata. Sai dai waɗanda suka yi musulunci kuma, Allah Maɗaukakin sarki yakan lulluɓe su da rahama, domin idan ya bar su da gundarin aikin da suka yi bai isa su shiga aljanna. Shi kuma gashi mai yawan rahama ne ko mai yawan jinƙayi ne. Nabbi ibadi anni anil gafurur rahim. Kadiba fa laifi ake mishi amma gafara yake yi, kuma ya rahama. To a ƙarƙashin haka ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa a lulluɓe laifukan da yawa daga cikin mutane. Wani zai tashi laifi ne ya fi shi yawa, daman shi in ya duba manyan laifuka ne kamar manyan dora wasu, gaban shi haka, ga kuma wuta yana hange, har ya ɗebe rai da cewa zai shiga aljanna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a lulluɓe zunuban da rahama, sai a ɗauke shi a jefa shi aljanna. Akwai mutumin da bai taɓa aikata alkhairi baran da Allah ya halicce shi, amma daga ƙarshe zai shiga aljanna. Don haka shine ake son mutum ya sa tsammani ga rahamar Allah ko yaushe. Ko yaushe idan ka ji ana fira 'yan aljanna, to ka sa tsammanin cewa kai ma za ka zamo cikinsu. Idan ka ji ana bayanin 'yan wuta, to kuma ka ji tsoron kada ka kasance cikin 'yan wutan, sai ka kasance bainal khawfi war rija. Ka zama tsuntsu mai fiffike biyu kenan, a damanka arrija, fatan aljanna, a hauninka kuma alkhawf, tsoron azabar Allah. Sai zai idan ka diba nan sai ka ga rahamar Allah sai ta ƙara sa ka yi aiki. Idan ka duba gefen hagu kuma sai ka ga azabar Allah sai ta sa ka daina miyagun ayyuka. Sai zan miyagun ayyukanka suna yi ƙasa, kyakkyawan ayyukanka kuma suna ta ƙara yi sama. Sai a waye gari kana daga cikin waɗanda za su samun rahama. Amma idan ka karkatu kai kullum azaba kake kallo, to tsoron azabar zai iya hana maka bauta ma Allah. Idan ka kasance kuma kullum rahama kake kallo, kullum kai aljanna kusa kake ganinta, sai kai tashar holiyarka. Saboda kullum ganin haka rahamar Allah yawa gare ta, don haka za ka shiga aljanna. Ka manta da ‘yan uwanka na can cikin ƙasa suna ta kuka tun yau. Tun yanzu ‘yan uwanka na can cikin ƙasa suna kuka, kai ne baka ji, amma dabbobi suna da kunne mai jin wannan frequency, suna jin wannan azabar da ake ma mutane a cikin kaburbura. Amma ka manta, don haka sai ka kasance tsakanin alkhawfuwar rija, wannan shine siratullahi almustaqim, tafarki Allah wanda yake madaidaici.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya kuma sanya mu cikin masu samun rabon shiga aljanna, ya kare mu daga wuta, ya sanya mu cikin waɗanda suke da katanga 1000 tsakaninsu da wuta, waɗanda aka nisantar tsakaninsu da wuta shekara 70,000, waɗanda aka kusantar zuwa ga aljanna da mun mutu sai aljanna. To amma mu dage ko mu yi ta aiki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya yake ce, assalamu alaikum. Malam, jiya ka tsoratar da mu game da kwaikwayo da Yahudawa ta hanyar sa tufafi da sauran harkoki. Don Allah ka faɗakar da mu akan sanin tsarin da musulunci ya yi muna akan sa tufafi. Tambayar shi ta biyu, yasa sa zobe sunna ne? Idan sunna ne, a wani hannu ko farce annabi ya sa zobe? Sa'an nan kuma ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya?
To waɗannan tambayoyi ne waɗanda suke masu ma'ana matuƙa. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu kuma ya kwaɓe mu ga koyi da Yahudu, ya kuma nuna mana irin sharrin da ke ciki. Sa'an nan ya kwaɗaitar da mu kwaikwayo da karantarwar shi, mu kasance koyaushe masu tsayuwa akan abin da ya karantar, masu kuma nisantar duk wani abu wanda ya saba makarantarwar shi. Akwai littattafai waɗanda aka wallafa da suke karantar da shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga ɗabi'un shi. Za a karantar da kai siffar annabi cike waɗannan littattafan, domin in kai mafarki annabi ma misali, ka sa annabi kai mafarki. Wani ya zo ya same ni cewa ya yi mafarki annabi, annabi ya ce mai sallolin nan da ya kai cikin dare ya rage su sun yawa. Ya ce wallahi ba annabi ba ne. Ya ka gane shi? Ya misalta mini annabin da ya gani. Shi ma dai bai dace da siffar annabi ba, domin annabi ya ce wanda duk ya gani a mafarki ni ya gani, shi ɗan bai iya shiga surata. A bambanta, shaiɗan na iya zo maka mafarki ya ce shi annabi ne, sai dai ba a surar annabi ba. Abinda annabi ya ce shaiɗan bai iya shiga surar shi ya fito a matsayin surar annabi ya ce shi ne annabi. An fahimci wannan? Don haka yakan iya zo maka da wata sura. Wani ya same ni a mafarki annabi, ya ka gaishe? Ya ce wani ɗan bahillaci ni ce to ba shi ba ne. Wani ya zo ya ga annabi ya ce a wani ɗan gajere haka mai babban ciki haka baki, ni ce a to ba shi ba ne. Don haka shaiɗan yakan yawo da hankulan mutane ya zo musu da surori da siffofi daban-daban da sunan cewa wai shine annabi, don ya ruɗar da su, ya ɗauke su daga wata karantarwa mai kyau zuwa wata mummunar karantarwa. To a waɗannan littattafan an siffanta maka annabi kamar kana ganin shi. Sa'an nan aka zo maka da yanda yake sa sutura. Wace sutura ce annabi ya fi so? Ya annabi yake sa sutura? Idan zai sa suturan ma ƙaƙa yake sanya ta. Sa'an nan annabi na sa zobe, ya yake sa zoben? Wane zobe annabi ya hana a sa? Wane zobe annabi ya yarda a sa? Wane hannu ake sa zoben? A wane yatsa ake sa zoben? Wallahi duk da abincin da annabi ke ci, wane abinci annabi ya fi so? Wallahi sai da aka karantar. Fitila ma ga ta nan, annabi na son fitila haske da yawa ko kuma annabi na son zama wuri mai duhu, sai da aka karantar. Babu wani abu wanda ya shafi rayuwar annabi face an karantar da shi. Yana da kyau a samu malamai su ɗauki irin waɗannan littattafan su riƙa sanyawa ana karantar da su domin mutane su san annabin su kuma su san irin siffofin da ke gare shi da ɗabi'un shi domin su yi kwaikwayo. Kun ga shi Abdullahi da Umar yana jin annabi yana son shan abu mai kama da kunu haka da ƙosai ko biredi da shayi haka.
To toran nan bai koma karin kumallo da komai ba sai da wannan kunun da kosai har ya bar duniya. Ka ku ga can Turai kana gani an ce Kiristiyano na ga abincin da yaka ci, sai a ga shi kowa ka ci. In ya aski, kowa irin wannan askin yake yi ko? Don a nuna ana tare, ana so ne. To ku ko musulmi ku nuna ma arna cewa kuna tare da annabi, kuna so ne. In annabi kunu yake so, to mu ma kunun muke so. In annabi tuwo yake so, mu ma tuwon muke so. Suturar da annabi ke so, irin ta muke so. Sai arna su waye gari su ce to lallai wannan manzon da musulmi suke bi ba su riƙe shi da wasa ba. Lalle musulmi suna akan addinin su riƙo wanda yake cikakke. To haka ake buƙata. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai tambaya ta biyu ke ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Tambaya ta shine, shin ko ya halatta matar aure ta shiga ittikafi?
To a wani masallaci, bisa waɗanne ƙa'idodi? Itikafi yana da karatu mai yawa wanda mutane ba su sani ba. Matsala ce wadda take mai girma. Amma dai ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadodinmu. Ta tsaya a gidanta shine mafi alkhairi gare ta. Kada ta je faɗa da mijinta. Domin wata za ta je ta hasa mu mijinta wuta, lalle sai ta shiga itikafi. An fahimci wannan? Idan an cika sharuɗa, ba a ce mace ba ta itikafi sam sam ba, mace na itikafi amma da sharuɗa, idan an cika waɗannan sharuɗan. Waɗanda karatu ne wanda yake mai tsawo da kuma jan kunne wanda yake mai yawa, domin kada a faifaye. Mata a yau suna neman a ba su dama domin su faifaye su wuce inda aka aje su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara mallam lafiya. Bayan haka, don Allah malam, ina son kai min bayani game da ingancin ɗaukar Ƙur'ani ko kuma duba shi a karanta a lokacin sallar tahajjud, sallar dare ga liman da ko masu biyan liman.
To na ga wasu na yi, kuma wasu malamai sun ce ana yi, kamar Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa ya tafi aka ana yi, kuma Ummul Mu'minin Aisha ta sa ana ɗauka. To sai dai ni abin da na fi gamsuwa da shi rashin ɗauka ɗin, saboda a lokacin annabi akwai waɗanda ko Ƙur'anin ba su iya karantawa. Annabi bai sa aka rubuta aka ba su suka riƙa suka yi sallah ba. Sannan Allah da ya hore ka da ka yi sallah cewa ya faqra'u ma tayassara min alquran. To abin da ya sawaka shi za ka karanta, wa ya tilasta maka, wa ya ɗora maka wannan nauyin? Sai mu riƙa ɗauko abin da ba a hore mu da yi ba mu yi ko? Ya quluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yumarun. Wa ya hore ka da kai haka? Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka gani yana yin sallah. In dai sallah za ka yi wadda Allah ke so, to irin ta annabi za ka yi. Ina annabi ya taɓa ɗaukar Ƙur'ani? An fahimta? Don haka a nemi alaramma wanda ya haddace Alƙur'ani a sa shi ya limanci mutane mana. A lokacin Umar an waye gari irin wannan matsalan, bai sa aka rubuta Ƙur'ani aka ba mutane su riƙa diddiba suna karantawa ba. Sai yasa aka samu makarancin Ƙur'ani ya shiga gaba, sauran al'umma suna biyar shi. Ko kai ne liman, idan baka haddace ba, yau sai ka ja baya sai a ɗauko wanda ya haddace a sa, tunda ba sallan abin nan farilla ba ce ko? Sallah ce ta nafila. Don wani ya limance ka ko menene? Manzon Allah ma limance shi. Da yawa daga cikin wasu limamai abin da ke ja musu irin wannan matsalan, tunda masallaci nashi ne ba a limanta shi a cikin, in ma bai haddace ba.